أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وكتب صلى الله عليه وسلم إلى الحارث بن أبي شمر الغساني.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta wasiƙa zuwa ga Harisu ɗan Abi Shamril Gassani, wato ɗaya daga cikin sarakunan garin Sham. Shi asalinsa shine Malikul Gassasina, wato sarkin ƙasar Gassasina. Yana daga cikin shi kuma sarakunan Nasarar Arab, wayanda suke Larabawa amma kuma Nasara ne su. Annabi sallama ya rubuta masa wasiƙa zuwa gare shi.
نعم. وكان بدمشق.
Shi ya zama yana zaune ne a garin Dimishka, yana zaune a garin Dimishka a guda ake kira Guta.
نعم. بسم الله الرحمن
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta masa ya ce: Bismillahir rahmanir rahim.
من محمد رسول الله.
Daga manzon Allah sallama wanda yake manzo na Allah.
إلى الحارث بن أبي شمر.
Zuwa ga Harisu dan Abi Shamrin.
سلام على من اتبع الهدى.
Amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suke sun bi shari'a.
وآمن بالله.
Suka yi imani da Allah.
وصدق.
Suka gasgata Ubangiji.
نعم. وإني أدعوك إلى أن تؤمن بالله.
Ni ina kiran ka ka tsaya kai imani da Allah maɗayancin sarki wanda ba shi da abokin tarayya.
نعم. يبقى لك ملكك.
In kai haka zan ban maka mulkinka, wato mulkinka zai dawwama a hannunka, za ka ci gaba da jagorancin al'ummarka.
نعم. وأرسله مع شجاع بن وهب.
Kuma Annabi sallama ya aika wannan wasiƙa ne da babban sahabin nan nasa su Shuja'u, Allah ya kare da gare Shuja'u bin Wahab.
نعم. فلم يسلم.
Amma fa Abul Harisu bai musulunta ba.
نعم.
Harisu bai musulunta ba.
فقال صلى الله عليه وسلم.
Sai Annabi sallama yake cewa:
نعم نعم
Bada wa bada mulku.
نعم. بعد.
Ya tarwatsa ya lalata mulkinsa.
نعم.
Ya tarwatsa ya lalata mulkinsa gaba ɗaya.
وقدم على النبي صلى الله عليه وسلم تميم بن أوس الداري.
To ana nan sai ga Tamimu bin Aus Dari, Allah ya kare da gare shi, ya zo wajen manzala sallallahu alaihi wa sallama.
في ستة نفر.
Da tsakanin a wato shi da mutum shida, shi da mutum shida.
من الدار.
Sun zo daga gudu ake kira Dari.
نعم. بي يبي.
Wato Dari garin nasu kenan.
Min ad-Daraini.
Tamim bin Aus Dari ake kiransa Tamim bin Aus Dari.
نعم. نعم. من الدارين.
Daga Daraini.
فأسلموا.
Sai suka musulunta su shidan nan, akwai ɗan uwansa Nu'aimu, akwai kuma Yazidu bin Qaisin, akwai Abu Abdullahi ibn Abdullahi, sannan akwai ɗan uwansa Ɗayyibu ɗan Abdullahi. Wayannan sai da manzo Allah sallama da yazo ana ce masa Ɗayyibu, sai manzo Allah ya canja masa suna, ya sa masa suna Abdurrahman, ya mai da shi Abdurrahman. To akwai kuma na shidan shine Fakihu bin Nu'man. Wayannan su ne mutum shida da suka zo tare da Tamimu Dari, suka zo jan Annabi sallama suka miƙa wuya, suka nema har Annabi sallama ya ba su wani yanki na ƙasar Sham kyauta a matsayinsu da suka musulunta.
نعم. وسألوه صلى الله عليه وسلم.
Kaji ba suka zo suka roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yankan musu wani fegi daga ƙasar Sham. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa: Salu hai su shi duk abin da kuke so a gurina zan ba ku. Ashe ana nema a gurin Annabi.
نعم. فأعطاهم إياها.
Suna cewa: ai babu abin da muke so ya Rasulullahi, sai ka ɗan yanka mana wani guri daga gefen masallacin Qudus, ka ba mu daga wannan gefen nata, ba ainihin Baitul Muqaddas din ba, wani gefe muke so ka yankan mana a wannan gurin. Manzo Allah ya ce ya ban musu.
نعم. وكتب لهم فيها كتابا.
Har ma sai da manzala sallama ya rubuta musu wasiƙa, domin su sanda suka ji za su musulunta gurin Annabi sai da suka tattauna a tsakaninsu: to in mun je mun miƙa wuya ga manzon Allah, za mu nemi Annabi ya yanka mana fuloti guri kaza, ya ba mu gonar guri kaza, ya ba mu gonar guri kaza. Ni zan roƙi kaza, wane ka roƙi kaza, wane kai ma kana son abu kaza. Kowa ya ayyana abin da yake so. Sai ka ce to a tafi gurin Annabi.
Tamimu Dari suka je gurin manzo Allah sallama, suna zama a gurin annabi, sai annabi ya ce: "Ya Tamimu, atuhibbu an tukhbirani bima kuntum fihi aw ukhbirukum?"
نعم.
Tamimu, kuna so in ba ku labarin abin da kuka tattauna a junan ku kan ku ƙara so, ko ku ba ku ku faɗa? Yace: "A ya Rasulullahi, mun baka ka faɗa. Bal tukhbiruna, ba mu labari ya Rasulullah." Shikenan sai manzo Allah sallama ya ce: "To kai ba guri kaza kace kana so ba, kai ba abu kaza kace kana nema ba, kai ba abu kaza kace kana nema ba, kai ma ba kaza kake." Duk kowanne annabi wani abu da yake so kace haka aka yi ya Rasulullah. Kace: "To ku je, na ba ku wannan gurin. Eh, ku je na ban muku." Shine har suka nemi a rubuta musu takarda wadda ta tabbatar musu certificate of occupancy. Eh, tabbas shaidan mallaka annabi ya ba su, sai a ba su.
نسخته.
Sai manzo sallama ya rubuta musu takarda, abin da ya rubuta a takardar gata.
بسم الله الرحمن
Yace: "Bismillahir rahmanir rahim.
هذا كتاب
Wannan wasiƙa ce
ذكر فيه
wanda aka ambata a cikin wannan wasiƙa irin abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bawa jama'ar Darina, su ne jama'ar wato Tamim bin Aus Dari.
نعم. إذا أعطاه الله الأرض.
Duk sanda Allah ya bawa manzo Allah sallama dama aka mulki ƙasar Sham, to ya musu alƙawarin wannan fulotai da suka nema.
نعم. وهب لهم بيت عين.
Na farko dai manzo sallama ya ba su gu da ake cewa Baitu Ainun, ya ba su su kyauta.
وحبرون.
Ya ba su guri da ake kira Habruna wal Marquma wa Baiti Ibrahima wa man fihim ila al abad, abad al abadi. Wannan manzo Allah ya musu wannan kyautar khalidatan talidata, ya ba musu ita. Ashe ana neman abagun annabi, ana cewa annabi ya ba da.
نعم. شهد عباس بن عبد المطلب.
Annaba takarda ya ce wanda ya yi shaida kyautar nan da na yi, amina Abbasu, wan mahaifina Abbasu dan Abdul Muttalib, to shine shaida ta cewa na ba su wannan gurin.
وخزيمة بن قيس.
Sayyidina Huzaima ibn Qais yana cikin su.
وشرحبيل.
Shurahabil bin Hasanata shine na uku, shi ma yana ciki. Duk sun mun shaida, an samu shaidu guda uku sun shaida annabi yayi kyautar wannan gurin tare da abin bai zo ba. Ba a ma kai yaƙi gurin ba, ba a ma ci nasarar ba, amma annabi ce ya yanka ya ba musu wannan gurin nasu ne kyauta, ga kuma takarda su riƙe ta.
وكتب. نعم. ثم قال: انصرفوا حتى تسمعوا أني قد هاجرت
ilaikum. Manzo sallama ya ce: "To wannan takardar da na rubuta muku, riƙe ta ku tafi da ita, ku koma garin ku Dimishka ku jira ni, Sham kenan, ku koma ku jira ni. Duk sanda kuka ji an ce na kawo hari ko na ci garin da yaƙi, ku zo da takardar, zan tabbatar muku da wannan alƙawarin da ni muku." Wannan ana da yaƙinin za a huda Baitul Muqaddas, za a shiga ƙasar Dimishka, za a je Sham, za a yi kuma nasara. So da haka duk ran da ku ji na shigo garin, ku zo da takardar, ni ko zan tabbatar muku da wannan alƙawarin.
أي رجعت إلى المدينة.
Ai duk sanda kuka ji na zo Madina.
نعم. لأن قدومهم كان
Indan sirafihi min Tabuka. Sanda Tamimu Dari ya zo gurin annabi sallama suka musulunta, daidai gabar da manzo Allah sallama ya dawo daga Tabuka ne, kusan a shekara ta 9 daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A wato wanda wannan Tabuka kamar da mun karanta shine fita annabi sallama ta ƙarshe a wajen yaƙi, shine fitan manzo Allah ta ƙarshe.
فلما رجع صلى الله عليه وسلم
Sanda ko suka ji labari annabi sallama ya zo garin Madina, Sai suka taho wajen manzo Allah sallama, suka tambayi manzo Allah: "To ya Rasulullahi, alƙawarin nan da kai mana muna so a ƙara tabbatar da shi.
قدموا عليه. وسألوه
Gashi Allah ya dawo da kai, muna so a ƙara tabbatar mana da wannan alƙawarin, ya Rasulullahi."
فكتب كتابا.
Sai manzo sallama ya sake rubuta musu wata wasiƙa ta biyu.
نسخته.
Wannan abin da aka rubuta a cikin wasiƙar: Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن. هذا
Ma anna Muhammadur Rasulullahi li Tamim Dari wa sahabihi.
وأصحابه.
Wannan shine abin da annabi yayi kyautarsa ga Tamimu Dari da sahabbansa da ƴan uwansa.
إني قد أنقيتهم بيت عين.
Na ba su gu da ake kira Baitu Ainin.
وحبرون.
Na ba su gu da ake kira Habruna. Na ba su gu da ake kira Marquma. Na ba su Baitu Ibrahima birum matihim gaba ɗayansu, wa jami'i ma fiha ma fihim, da ma duk abin da yake cikin wannan Baitu Ibrahima din.
نقية.
Na iya tabbatin kyauta kamar a iya ne, sai yake musu da yaran garin su a larabcin, sallallahu alaihi wasallama, kamar a iyatun battin, kyauta ta har abada. Wa nufizat, an zartar da wannan kyautar.
وسلمت
Zalika lahu, na ba su wannan guri. Wali ya qabi abadal abad, in ma sun mutu To ƴaƴan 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 su nasu ne.
أبد الأبد.
Wannan ba mai ƙwace musu wannan gurin.
فمن آذاهم فيه.
Annabi ya ce duk wanda ya cuce su a wannan gurin kyautar da na bayar, To Allah tabaraka ta'ala azahu Allah, Allah tabaraka ta'ala sai ya azabtar da shi.
آذاه.
Duk wanda ya cutar da su a wannan abin da na bayar, ya rage musu ko ya hana su, to ya tabbata ba zai haɗu da Allah lafiya ba. Kuma wannan alƙawarin to an ci gaba, ga wata shaida.
شهد أبو بكر بن أبي قحافة.
Wannan magana ake yi ta sai na Abubakar ya amsa, ya tabbatar da haka. Wancan Abbasu ne. Abbasu da shi da Huzaimatu da Shurahabila su suka yi shaida. To yanzu wannan shaidar ta biyu na jaddada alƙawarin, Abubakar dan Abi Quhafa, Umar dan Khattabi, Usman dan Affan, Aliyu dan Abi Talib, Muawiya dan Abi Sufyana, sakataren Annabi, shi ya rubuta takardar. Yace to duk waɗannan guda hudun su shaida ne akan wannan alƙawarin da aka yi.
وكتب.
Manzo Allah sallama ya rubuta.
فلما قبض رسول الله.
Wato wa Muawiya bin Abi Sufyana ko kataba. Muawiya bin Abi Sufyana ma shi ya rubuta wannan alƙawarin.
فلما قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sanda aka karɓi ran manzo Allah sallama fa, ba a je an buɗe Sham ba, ba a je an buɗe ƙasar Siriya ba.
واستخلف أبو بكر.
Aka shugabantar da sai na Abubakar Siddiqu.
نعم. وجند الجنود إلى الشام.
Sai Abubakar ya tara runduna zuwa ƙasar Sham.
نعم. كتب لهم بذلك كتابا.
Sai shi ma sai na Abubakar sai ya rubuta wasiƙa.
وكتب صلى الله عليه وسلم ليوحنا.
A ko sai na Abubakar ya rubuta wasiƙa zuwa ga mutanen Sham, ya aika ta ga tare da Abu Ubaida bin al-Jarrahi, Allah ya kare da a gare shi. Sai ya sake rubuta masa gada ya ce salamun alayka fa inni ahmadu ilayka Allahu allazi la ilaha illa huwa. Yace to ina rubuto maka wannan wasiƙa, sai yayi usulubin da manzon Allah yake. Yace min Abi Bakar Siddiq ila Abi Ubaida bin al-Jarrah, salamun alayka, amincin Allah ya tabbata, fa inni ahmadu ilayka Allah allazi la ilaha illa hu, amma ba'du, famna man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir min al-fasadi fi qurad daraini. Abu Ubaida, ina ya haɗa ka da Allah kuma ina tunatar da kai ka hana duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira kada ya yi banna a garinsa Abu a Tamimun Dari, kada ya sake yi banna. Wa in kana alaha qad jallu anha, ko mutanen garin sun gudu sun bar garin, wa aradu dariyuna yazra'unaha fa yazra'uha bila kharaji, ko da sun baro garin sun ce sun taho garin Daraini dan su zo su yi shuka, su zo su yi noma, su samu amfani a cikin abu, to babu karɓar haraji a wannan gurin, ba karɓar haraji. Wa iza raja ilayha ahluha fa hiya lahum, in ma'abuta garin suka dawo garin su, to dama gidansu ne, fa hiya lahum wa ahaqqu biha, su suka cancanta. Wassalamu alayka, inta. Yace to amince Allah tabbata a gare ka. Shi yasa manzo sallama ya ce kada a cuce su, wannan guri da ya ba su kyauta ce manzo Allah ya ba su. Duk wanda ya je wannan gurin to nasu ne, bai da ikon korarsu daga wannan gurin, ko da kuwa su suka tashi suka bar gurin, gurin yana nan nasu ne da ƴaƴan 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 ƴaƴansu, in ji manzo Allah sallama yadda ya ba su wannan kyauta.
نعم. وكتب صلى الله عليه وسلم
To haka nan Annabi sallama fa ya taɓa rubuta wasiƙa zuwa ga Yuhanna ɗan Rubata, shugaba ne ga Ailata, Ailata, Ailata.
نعم. لما أتاه.
Wannan kuma Annabi sallama ya rubuta wannan alƙawarurruka, ya rubuta wannan wasiƙu na zaman lafiya sanda ya je Tabuka. An san yaƙin Tabuka manzo Allah ba a kwafsa shi ba. Da aka je aka zauna a zazar Tabuka tsawon kusan kwana 14, manzo Allah da sahabbansa suna alwala da ruwan Tabuka suna sallah. Saboda haka ana ta kiran sallah, ana ta kabbarbari, hankalin mutanen Tabuka ya tashi, ƙasar Rum hankalin ta ya tashi cewa fa ga wani daga Jaziratul Arabi ya yanko tafiya cikin Sahara ta kwana 30, Wani a cikinsu bai mallaki abin da zai ci a gobe ba, amma ga wasu a kafa suke tafiya, kafa na fashewa, kuma sun zo ba su huta ba, sun tada sallah, sun kwana suna ibada, ga kabar sai hankalinsu ya tashi. Kuma dama Allah ya sa wa Annabi sallama kwarjinin annabta cewa duk garin da ya tinkara wata guda yake, Allah yana jefa tsoro a cikin zukatansu. So da gaske ga manzo Allah ya zauna tsawon sati 2 a wannan fili ba wanda ya fito masa. Sai suka ce to fa in ka ji shiru to ba lau ba, in ba mu je mun fitar da kan mun nemi maslaha da shi ba, to fa afko mana ma zai, in kuma ya afko mana to gabaki ɗaya kuma ya karya tarihin mu ma a duniya, za a ce an zo har garin mu an ci nasara. So da abin da ya kamata mu je mu fara miƙa masa wuya. To shine makwayan makwayan guraren, wato kamar dakatai dakatai da hakiman hakiman gurare gurare, sai suka riƙa zuwa suna mubaya ga manzon Allah dan gudun abin da kaji ya zo. Shine sai Yohanna suka zo ya nemi maslaha da manzo Allah sallama wa salaha Rasulullahi.
وصالح رسول الله صلى الله
Ya nemi maslaha tsakaninsa da manzo Allah.
وأعطاه الجزية.
Manzo sallama sai ya dora masa jizya, yace to zan ƙyale ka, ba yaƙi tsakanina da kai, amma duk abin da kuka noma na amfani za ku kawo musulmai, duk abin da kuka noma na musulmai na abinci to za ku kawo musulmai kaso kaza, shine jizya. Sannan duk shekara zaman da kuke a gidajenku za ku riƙa biyan haraji kaza, duk mai kaza zai dinga kashe mun yadda mu dai ka bar mu lafiya. Haka suka yi. To ita ce jizya da ake dora wa waɗanda ba musulmai ba. To daga nan ne ba musulunci ya fara samun ƙarfi. So da haka wannan kayayyaki da ake kawowa ana siyarwa, ana siyan kayan fada, ana siyarwa, ana siyan dawaki, ana siyarwa, ana raba musulmai. Da wahalar da suka sha yanzu ta zama sauƙi, da musibar da suke ciki ta talauci da yunwa yanzu albarka da arziki ya zo. Yadda za mu ga sai gina Mu'awiya, wata mata ta zo za ta zai mata hukunci lokacin yana gwamna, ta gan shi a cikin daula ta ce, oh, yanzu da ba kai ne mutumin da yake yawo a cikin fintanci da tsaraicin kaya ba, yau kai ne duniya ta yau haka. Sai ce a lokacin muna tare da manzo Allah, mun ba annabi ne da gaskiya, kuma mun yi imani, mun sadaukar da rayuwarmu, sai Allah ya fara yin sakayya abinda bai kai mana sakayya a kansa ba. So da haka wannan abin da kika gani bai kai komai daga abin da annabi ya mana alƙawari a lahira ba. Amma shi yasa inna ma usri yusra, ba a samun daɗi sai an sha wuya. In ku ka fara shan daɗin a farko, to ka tabbata wahalar za ta biyo bayan ka. Haka lamari ma ga ka fara yin abu kana ta shan wahala, kana ta kaiwa, kana ta kawowa, to alama za a yi nasara ce. In Allah ya taimaka abin ya dore, to kuma shi kenan. Da mutum ya je kasuwa ana zuwa fafa fafa kaga yana ta kaza, ya canja wannan yi wannan, to a ji tsoron yadda kasuwar za ta zama. Amma ya je da kyar wata ran ma ya dawo a kafa, ya je da kyar wata ran ma an yi ni ba a siya ba, ya yi kaza, ya yi kaza. To fa duk ran da bata tashi ta goya shi, to dai sai an ji shi. Amma ko yana zuwa a ce zuwansa na farko ta goya shi, wallahi ba za ta yi nisa da shi ba, za ta yi nisa da shi ba. Ko ba haka yake faruwa ba? Ba za ta yi nisa da shi ba. Da an yi ya je to ba ni kantina, na daina ba shi kaya, an yi kaza, an yi kaza. Amma in da kyar ya kai a kasuwa, da kyar wata ran ma ya je kasuwa ya kwana, wata ran ma da asuba, wata ran ma kaza, ya gama shan wahala. To fa duk ran da ta goya shi, insha Allah zai kai labari, zai kai labari. To wannan a duniya ma fa kenan. To mai manzo Allah ya rubuta masa?
بسم الله الرحمن
Annabi sallama sai ya rubuta masa ya ce bismillahir rahmanir rahim.
هذه أمنة من الله.
Hadhihi amanatun min Allah, wannan aminci ne daga Allah.
ومحمد النبي رسول الله.
Da kuma aminci ne daga annabi wanda yake annabin Allah. Li Yuhanna bin Ru'bata, zuwa ga Yuhanna dan Ru'bata.
وأهل أيلة.
Zuwa kuma ga mutanen Ailata.
أساقف.
Usaqifatahum, makwayansu, wasa'irihim, da waɗanda suke ma ba makwayan ba.
في البر والبحر.
Waɗanda suke nesa da na kusa, na tudu da na gangare.
نعم، لهم ذمة الله.
Duk wani musulmi kai ya taɓa su, suna cikin amanar Allah. Ko yaƙi ake yin an zo inda suke, to a kewaye, kada a kai musu yaƙi.
وذمة النبي.
Kuma suna cikin alkawarin manzon Allah.
ومن كان معه من أهل الشام.
Haka nan duk wanda suke tare da su daga cikin mutanen Sham.
وأهل اليمن.
Da mutanen Yaman.
وأهل البحر.
Da mutanen Bahrain.
فمن.
Ahdasa minhum duk wanda ya cutar da mutanen Ailata, duk wanda ya cutar da mutanen Yohanna,
فإنه لا يحول ماله دون نفسه.
To wallahi ya tabbatar da dukiyarsa da kansa ba za su tsare shi ba. Duk wanda ya taba su shi na taba shi.
وإنه طيب لمن أخذه من الناس.
To da dukiyarsa da ransa zai zama to mafi daɗi a wajen mutane. Ba na za a halatta jininsa shi ba.
وإنه لا يحل أن يمنعوا ماء
Yaridunahu, kuma kada wani musulmi ya hana su amfani da ruwa in sun gangare wa ruwan za su sha.
ولا طريقا يريدونه.
Kada wani ya toshe hanya ya ce ba za su fita wurin ba.
من بر أو بحر.
A tudu ko a ruwa, in dai mutanen Yohanna ne, to na ba su aminci a duk duniya, duk inda suka keta a ƙyale su je lafiya su dawo lafiya. Kafiran amana kenan.
نعم. وكتب صلى الله عليه وسلم لأهل جرباء.
Manzala sallama sai kuma ga mutanen Jarba a su ma suka kawo kuka zuwa ga Annabi sallama, suka zo wajen manzo Allah.
نعم. وأذروحا.
Da Azruha.
لما أتوه بتبوك.
Su ma sun samu manzo Allah a guri da ake ce mata Tabuka, a filin Tabuka.
نعم. وأعطوه الجزية.
Su ma suka ba manzo Allah sallama jizya, kamar yadda mutanen Yohanna suka ba shi jizya, su ma suka ba su jizya.
بسم الله
Me manzo Allah ya rubuta musu? Sai manzo sallama ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim."
هذا كتاب.
Wannan wasiƙa ce.
من محمد النبي رسول الله.
Mun Muhammadin Nabi, daga Annabi sallama wanda yake annabi.
نعم. لأهل جرباء.
Ga mutanen Jarba.
وأذروحا.
Da mutanen Azruha.
إنهم آمنون.
Wa'annan gaba ɗayansu na sa su cikin aminci.
بأمان الله.
Wa amani Muhammad.
وأمان محمد.
Waɗannan mutane suna cikin amanar Allah da amanar manzo Allah, kan wanda ya taɓa musu.
نعم. وإن عليهم 100 دينار.
Fi kulli rajabin wafiyatun ɗayyibatun, kuma za a bayar gare su wato dinari 100 a duk watan Rajab. Za su zo da ita.
والله كفيل عليهم.
Allah kuma shi zai ci gaba da kulawa da su.
بالنصح والإحسان.
Da nasiha da kyautatawa.
إلى المسلمين.
Zuwa ga sauran musulmai.
ومن لجأ إليهم.
Da wanda duk ya jingina da su daga cikin musulmai, min al-makhafati, daga tsoratarwa. Ma'ana kada wani a cikin musulmai ya tsoratar mun da su, kada wani ya ci amanar su, kada wani ya wulakantar da su.
نعم. وعن حسين بن عبد الله بن
Daga Husain dan Abdullahi bin Dumairata.
أن رسول الله.
Daga babansa, daga kakansa Damiratu, ya ce manzala sallama ya rubuta takarda zuwa ga kakansa.
بسم الله الرحمن
Ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim."
هذا كتاب من محمد رسول الله.
Wannan wasiƙa ce daga manzan Allah.
نعم. لأبي ضميرة.
Ga Abu Dumairata.
وأهل بيته.
Da mutanen gidansa. Shi ma ya zo ya nemi caffa ne da neman afuwa da kuma neman amana zuwa ga manzan Allah.
إن رسول الله صلى الله عليه
Ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanta mutan wannan gidan gaba ɗayansu, duk gaba ɗayansu suna cikin aminci.
أعتقهم.
Manzan Allah ya yanta su.
وإنهم أهل بيت من العرب.
Su wannan mutane ne, iyali ne na gida daga Larabawa.
إن أحبوا أقاموا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم.
In suna so su zauna gurin manzo Allah su ta rayuwarsu, tsawon rayuwa su zauna tare da manzo Allah, na ƙyale su.
وإن أحبوا رجعوا إلى قومهم.
In ko sun so su koma cikin mutanen su, duk ɗaya ne.
نعم. فلا يعرض لهم إلا بحق.
Kada a taba je musu da wani abu in ba da haƙƙi ba. Lokacin zakka yayi a ce za a karɓa, amma in ba wannan ba, babu ku babu su.
ومن لقيهم من المسلمين فليستوص بهم خيرا.
Wanda duk ya haɗu da su a cikin musulmai, to ya musu nasiha. Ya rabu da yayi ƙoƙari ya rabu da su lafiya.
وكتب أبي بن كعب.
Wannan takarda Ubayyu bin Ka'abin Annabi ya sa shi ya rubuta.
وله صلى الله عليه وسلم كتب غير هذه.
Annabi sallama fa yana da wasiƙu da ya rubuta ba iya wayannan ba ne kawai wasiƙun da manzo Allah ya rubuta.
نعم. في بيان الزكاة والأحكام.
Wanda ya bayani akan zakka da hukunce hukuncenta.
نعم. وأما أمراء أمراؤه عليه الصلاة والسلام.
Wannan kaɗan daga cikin wasiƙun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta, waɗanda ba su kenan ba, domin bayan wannan manzo sallama ya rubuta zuwa ahal wajj, wannan su ma mutane ne daga mutanen Banu Saqifin. Sannan Annabi sallama ya rubuta wa Musailamatul Kazzabi wannan wasiƙa shi ma. Sannan ya rubuta ga Ukaidaru da ahali Daumatul Jandal, su ma duk manzo Allah sallama ya rubuta musu wasiƙa zuwa gare su cewa ga inda yake kiransu zuwa shiga ga addinin musulunci. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah.
وأما أمراؤه عليه الصلاة والسلام.
Amma waɗanda suke wato shugabanni ko waɗanda manzo Allah sallama ya shugabantar da su, su ne umara, wanda Annabi sallama ya aike su zuwa wani guri.
نعم، فمنهم باذان بن سامان.
Akwai daga cikin su Bazanu dan Sasana.
نعم.
Sasana min waladi Baharama, daga 'ya'yan Baharamu.
أمره صلى الله عليه وسلم على
‘Yan aiken manzo Allah ne, Annabi sallama ya aike shi zuwa ƙasar Yemen.
وأمر صلى الله عليه وسلم على صنعاء.
Kuma wannan shi Bazana ɗin nan shine farkon manzan da Annabi ya fara aiki a musulunci ga mutanen Yaman, farko wanda ya fara aiki. Kuma a cikin shugabanni waɗanda ba Larabawa ba kafin ma Najashi, to shi wannan Bazana ɗin nan ɗan Sasana yana daga cikin wanda suka fara imani da manzan Allah. To wannan yana daga cikin amirai, wato shugabanni ko hakimai wanda manzan sallama ya naɗa su akan waɗansu ƙasashe ko waɗansu gurare. To yana daga cikin wanda manzan sallama ya naɗa
نعم، على صنعاء.
A kuma ƙasar Sana'a.
خالد بن سعيد.
Shine Khalid ibn Sa'id.
نعم، وولى زياد
bin Labid al-Ansari Hadramauta.
حضرموت.
Annabi sallama ya bawa Ziyadu dan Labid al-Ansari wakilcin ƙasar Hadramauta.
وأبا موسى الأشعري زبيد.
Ya bawa Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi, ya bashi Zubaidu wa Adan. Zubaid wa Adan. Wurare ne shi ma ya bawa Abu Musa kulawarsu.
ومعاذ بن جبل.
Hakanan ya bawa Ma'azu bin Jabalin da Jandal, guri da ake kira Jandal, cewa ya je ya kula masa da gurin wanda yake a ƙasar Yemen.
وأبا سفيان بن حرب.
Ya ba wa Abu Sufyan bin Harbin ƙasar Najrana cewa ya je ya kula masa da ita.
وابنه يزيد تيماء.
Ya ba wa ɗan Abu Sufyan Yazida ƙasa da ake kira Taima'u, ko yanki da ake kira Taima'u, ya je ya kula masa da su.
وعتاب بن أسيد.
Hakanan ya ba wa Attad bin Ubaidin Makka, ya ce ya je ya kula masa da garin Makka.
وإقامة الموسم.
Ya ce ya je ya kula masa da yadda aikin hajji da musulmai za su yi a shekara ta 8 kafin ya aiki Sayyidina Abubakar.
نعم. وعلي بن
Hakanan ya ba wa Sayyidina Ali dan Abi Talibin wakilcin alƙalanci a ƙasar Yemen. Ya ce Sayyidina Ali ya je ya riƙa yin alƙalanci a garin Yemen.
وعمرو بن العاص عمان.
Haka nan maza sallama ya shugabantar da Amru dan Asi a ƙasar Amma ko Umman da sauran gefanta.
وأعمالها. نعم. وأبا بكر.
A shekara da ta zagayo, shekara ta 9, manzo sallama sai shugabantar da Sayyidina Abubakar ne Siddiqu cewa ya je ya jagoranci musulmi aikin hajji, ya naɗa shi amirul hajji.
نعم. سنة 90.
A shekara ta 9.
وبعث في إثره عليا.
Bayan Sayyidina Abubakar ya tafi, sai kuma Annabi ya tashi Sayyidina Ali, ya ce to Sayyidina Ali kuma ya bi manzo, ya bi Sayyidina Abubakar ya kai masa sako.
فقرأ على الناس سورة براءة.
Ya ce to ga sura ta sauka, Ali je ka, Abubakar ne jagora, amma ga sako ka karanta. Sayyidina Abubakar da ya zo bai ce ai ni ya kamata Annabi ya bawa ba, da ya turo ka kamata ya ka zo ka same ni, ni ya kamata tunda ni ne jagora in karanta. A'a, wa Annabi ya turo? Kai ya turo, to je ka karanta. Sai na Ali je ya karanta saƙon da Annabi ya bashi, ta har sai na Abubakar ɗin ma sai ya dawo ƙasa, kuma yanzu Ali shine jagora. Ka je da suke ladabi ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقد ولى عليه الصلاة والسلام الصدقات جماعة كثيرة.
Maganar kwa karɓar zakka ko raba zakka, manzo Allah ya naɗa mutane da yawa wanda ba za su kirgu ba. Da yawan mutane annabi ya ba su dama su je su karɓi masa zakka.
نعم. وأما رسله صلى الله عليه وسلم
Amma waɗanda suke manzanni wanda annabi sallallahu alaihi ya tura su,
فقد روي أنه عليه الصلاة والسلام
to haƙiƙa an rawaito annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki mutum shida
بعث ستة نفر في في يوم واحد.
A rana ɗaya ma manzo sallama ya taɓa aiken mutum shida su je su wakilce shi a ƙasa kaza. Ana magana ƙasashe ne na.
نعم، سنة 7.
A shekara ta 7.
فأصبح كل رجل منهم يتكلم بلسان القوم الذي بعث
Ilaihim. Allahu akbar. Duk ƙasar da annabi ya tura ka, in ka bar garin Makka kana shiga ƙasar sai kawai ka ji ka iya yaren garin. Mutum shida haka annabi ya musu wannan abin, ya tashi su ya ce su je, saboda magana ake ta annabta da mu'jiza, nuna maka annabin annabi ne. Allah alaihi wasallama yana nan a inda yake, amma komai yana zuwa masa, komai yana zuwa masa. Je ka Rum, mutum yana zuwa sai ya iya yaren Rumawa. Je ka wato Hirakalu, ƙasar Hirakalu, shikenan kana zuwa sai ka iya Nasaranci. Je ka ƙasar Muqawqis, kana zuwa sai ka ji ka iya. Duk inda ka je kawai kana sauka a garin ka iya yaren ɗan ƙasar. Dan annabi maka aikin na manzon Allah ne.
وكان أول رسول بعثه صلى الله عليه وسلم عمرو بن أمية الضمري.
Farkon mutumin da annabi ya fara aike zuwa ga wani shugaba na wata ƙasa a musulunci, to manzala ya aiki Amr bin Umayyah ad-Damari, ya fara aike a duniya a fita daga Jaziratul Arabi a je wata ƙasa ba ta musulmai ba a kai sako. Manzo sallama sai ya tura Amr bin Umayyah, shine farkon ɗan aiken annabi a duniya wanda ya je zuwa ga kai addini ko saƙon manzo Allah zuwa wata ƙasa, zuwa ga wani shugaba.
إلى النجاشي ملك الحبشة.
zuwa ƙasar Najashi. So da ka to Allah ka daina tunanin komai sai kai, komai sai kai. Wanda kawai ya cancanta ya isa shi za a tura, shi za a ba wa dama ya je abin da ake da buƙata a lokacin, saboda wata hikima ko wata buƙata da ta taso a wannan gwadawa. Ga ba Abubakar yana zaune, ga Usman yana zaune, ga Umar yana, duka suna zaune. Kai, sai dina Usman din ma shi yana cikin ayarinsa, yana ma cikin ayarinsa. Da musan da aka za ta bi hijiran ma zuwa Habasha, cewa aka sai na Usman ma yana cikin tawagar. Sai dina Ja'far dan Ali, a dan kan sai dina Ali ma, wanda ya ma girmi kada sai ya zama kamar ɗaya yake gurin Sayyidina Usman, to shi ma aka sa ma ya je ya bi bayan kuma Sayyidina Ja'far. Sayyidina Usman yana ciki tare da wannan tafiyar, akwai yar manzan Allah a tare da Sayyidina Usman, amma annabi bai ba shugabancin ba. Me yasa kake son sai ka zama shugaba? In dai ba ce kai ne kaza ba, wai ba za ka ba. Da an ɗauko na ce zama kaza, shi kenan kai an ɗora ma wani bala'i. A'a, ba daidai ba ne ba.
وبعث دحية بن خليفة.
Haka nan manzo Allah sallama ya aiki Dihiyatu Zuwa Kaisara.
إلى قيصر. وعبد الله السهمي إلى كسرى.
Ya aiki Abdullahi Sami zuwa ƙasar Kisra.
وحاطب بن أبي بلتعة إلى المقوقس.
Ya aiki Hatib bin Abi Balta'ata zuwa Muqawqis. Fa akramahu Muqawqis ya girmama sayyidina Hatib bin Balta'ata, har ya aiko manzo Allah sallama yadda muka karanta a da kuyangi guda biyu da tufafi da albadara.
وشجاع
Amma dai shi kamar yadda muka karanta Muqawqis fa bai musulunta ba. Amma shi wancan Umayya wancan ko Amr bin Umayya, Allah ya kare da gare shi, da ya je wajen Najashi ya karanta Najashi Alqur'ani kamar yadda muka karanta, har Najashi ya zaunar da shi akan kujerarsa ta sarauta, ko Najashi ya musulunta, ya dawo ya gaya masa ga abin da yake tare da shi.
نعم. وشجاع بن وهب إلى ملك البلقاء.
Hakanan annabi sallama mutum na biyar da annabi ya aika kenan shine Shuja'u bin Wahab al-Asdi, ya aika shi zuwa sarkin Balqa'u, shine Harisu bin Abi Shamri al-Ghassani, wanda muka karanta shi a yau ɗin nan.
نعم. وسليط بن عمرو.
Na shida da manzo Allah ya aika shine Salidu bin Amr al-Amiri zuwa Hauzatu.
نعم، حوزة.
Ila Thamamata bin Assal al-Hanafi. Saboda haka shi Sumamatin ya musulunta, amma Huzatu ɗin ko Hauzatu bai musulunta ba, kamar yadda muka karanta a jiya.
وعمرو بن العاص إلى جيفر.
Haka nan annabi sallama ya aiki Amr bin al-As, mutum na bakwai da manzo sallama ya tasa ya aika a matsayin manzan annabi ne shi, shine ya aike shi zuwa ga Jefaru da Abdai Jalanda bi Umman, wanda su bin suka musulunta kamar da muka karanta shi ma a jiya.
والعلاء بن الحضرمي.
Haka nan ya aiki Ala'u bin al-Hadrami zuwa Munzir ɗan Sawi.
ملك البحرين.
A sarkin ƙasar Bahrain, shi ma ya musulunta.
والمهاجر بن أبي أمية.
Haka nan mutum na tara da annabi sallama ya aika shine wato Muhajir ɗan Umayyat al-Makhzumi.
إلى الحارث بن
Ya aike shi zuwa ga Haris bin Abd Kalalin al-Himyari a ƙasar Yaman.
وأبا موسى الأشعري.
Haka nan annabi sallama ya aiki Abu Musa da Mu'adh bin Jabal zuwa ƙasar Yaman lokacin da yake dawowa daga ƙasar Tabuka shekara ta 10 a wannan wata na Rabi'il Awwal da muke ciki.
وعلي بن أبي طالب بعد
Wanda yanzu muka karanta, wasu da yawa suka musulunta, suka zo suka miƙa manzon Allah kawunansu, har manzon Allah sallama yake ba su amana, ko yanzu nan muka karanta.
وعلي بن أبي طالب بعد ذلك إليهم.
Haka nan mutum na 10 da annabi ya aika, sai gashi yanzu ne ba ka samu an wakilta Sayyidina Ali, shine ma a lissafi na 10 an ba shi wakilci ya je wata ƙasa ya wakilci annabi.
وجرير بن عبد الله.
Na 11, sahabi na 11 da annabi ya wakilta ya aika shine Jariru dan Abdullahi Bajali.
إلى ذي
Ila Zilkala'i da Zi Amrun, wanda ya kira su zuwa musulunci.
وعمرو بن أمية.
Suka musulunta, kuma shi ma Jarirun ya musulunta a gari a wajensu, dan bai dawo wajen annabi ba.
نعم. وعمرو بن أمية.
Sai na 12 wanda muka karanta yanzu nan shine Amr bin Umayyah ad-Damari.
إلى مسيلمة.
Wanda manzo Allah ya aika shi zuwa wajen Musailamatul Kazzabi.
نعم. وبعد صلى الله عليه وسلم.
Haka nan annabi sallama ya aiki Farwatu ɗan Amrul Jizami.
وكان عاملا لقيصر.
Wanda shi ma mai aiki ne ga wanda ake ga ainihin Kaisaru.
نعم. في معان يدعوه إلى الإسلام.
Yana kiransa zuwa karɓa addinin musulunci.
فأسلم.
Sai Kaisaru ya musulunta.
وكتب إلى النبي صلى الله عليه وسلم
Har ma ya rubuta wa manzala sallama wasiƙar cewa ya musulunta, irin yadda Najashi ya yi.
وبعث إليه بهدية مع مسعود بن سعد.
Ya aiko manzala ma da gagarumar hadiya, kyauta, tare da Mas'ud bin Sa'ad.
وهي بغلة شهباء.
Ita ce albadaran nan ta manzan Allah wadda ake ce mata Shahaba'u.
نعم. يقال لها
Fiddatu, ana cewa da wannan alfadara ta manzala sallama Fiddatu.
وفرس.
Ya ƙara masa da doki.
يقال لها الضرب.
Ana cewa da dokin nan na manzo Allah Zarabu.
وحمار.
Ya ƙaro wa annabi da jaki.
يقال له يعفور.
Ana kiran jakin nan ya Afuru.
Na'am.
Jaki mai albarka. To Kaisar ne ba manzo Allah shi kyauta.
وبعث إليه.
Sannan ya haɗo wa manzo Allah da tufafi Da aba'a sundusiyan, wanda take ta sundusun wa istabraqun.
وقباء. مذهبا.
Ga kuma wanda yake an mata aiki da ruwan zinare.
نعم.
Kyauta ce ta sarakuna.
نعم. فقبل هديته.
Manzo Allah sallama ya karɓi wannan kyauta da aka yi masa, saboda idza ja'akum min hadzal mali min ghairi mas'alatin fa khuzuhu fa kuluhu hani'an mari'a. Ba roƙa kai ba, kyauta ce aka zo aka baka. Allah ce ku karɓa in kun ga kuna da buƙata.
ووهب لمسعود 12 أوقية.
A wannan kyauta da Kaisar ya ba annabi, sai da manzo Allah ya ba wa Sayyidina Abdul Mas'ud, sai da manzo sallama ya ba shi uqiya 12 ta dinari kyauta, saboda yawan abin da aka ba annabi.
وبعث لأخذ الصدقات هلال
Muharrami. Haka nan annabi sallama ya aiki mutane da yawa a je a karɓo zakka a wayannan ƙasashe wanda manzo sallama ya ce duk shekara za a ba su kaza, duk shekara za su ba da kaza. Manzo Allah ya tura ya ce a je a karɓo masa.
نعم، هلال المحرم.
A farkon watan Muharram da ya kama.
سنة 9.
A shekara ta 9.
عيينة بن حصن الفزاري.
Shi ne wanda manzo sallama ya aika zuwa Bani Tamimi, zuwa wa'ancan mutane Banu Tamimi Dari.
وبريدة إلى أسلم.
Ya aiki Buraidati zuwa Aslamu.
وجفار وعباد بن
Da Gifaru, sannan ya aiki Abbadu bin Bishirin ila Sulaimu da Muzaina.
نعم.
ورافع بن
Haka nan ya aiki Rafi bin Mukayyisin.
نعم، إلى جهينة.
Zuwa Banu Juhaina.
وعمرو بن العاص.
Ya aiki Amr dan Asi zuwa Banu Fazarata.
والضحاك بن
Ya aiki Dhahhak bin Sufyan ila Bani Kilabin.
ويسر بن سفيان.
Ya aiki Bushra bin Sufyan, ya aiki Bushra bin Sufyan al-Ka'abi.
نعم، وعبد الله بن
Ya aike shi zuwa Banu Ka'ab. Sannan ya aiki Abdullahi bin Lutbiya ila Zubiyana. Sannan ya aiki wani mutum daga Banu Sa'adin zuwa Banu Huzaimi daga cikin mutanensa, ya ce ya je a karɓo zakka. To wa'annan su ne wanda aka rawaita annabi ya aike su shi da shi, shi da su, ya ba su wakilci cewa duk abin da suke kama manzo Allah ne ya yi. A ciki kawai sai na Aliyu shine wanda ya bayyana a cikin hulafa'ul arba'at. Allah ya ba mu albarkar su, Allah ya kara annabi daraja, Allah ya kara annabi matsayi, Allah ya kara mana san annabi, ya kara mana ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الخاتمة.
To ga wata khatima na Allah ta'ala husnaha. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu cikawa da ita. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu cikawa da ita. Fi ma fu'ila ba'da mautihi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan khatima za ta zo da bayanin abin da ya faru bayan wafatin manzon Allah. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, to me kuma ya faru?
ولما توفي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين.
Sadda Annabi sallama yayi wafati a ranar Litinin.
نصف النهار.
Ba faɗa safa ba ne ba, da tsakiyar rana ne, wajen 12 annabi ya wafati.
ل12 خلت من ربيع.
12 ga watan Rabi'il Awwal, a ranar Litinin da rana annabi ya wafati.
سنة 11.
A lokacin shekara ta 11 ta shiga daga hijira annabi.
وله 63 سنة.
A lokacin annabi yana ɗan shekara 63. Iya shekarar manzo Allah kenan a rayuwarsa, shekara 63.
أظلم ذلك اليوم.
Haba, wannan duhun ya wannan yini ya yi duhu barai. Sahabbai an shiga tashin hankali, an shiga musibar da ba ta ganin irin ta ba. Duhu, duniya ta yi duhu dulum.
وماج الناس موجة.
Mutane suka dinga sowa, suna kuka, suna kuka, suna ɗaga murya, suna kuka. Bala'i ya zo wa al'umma.
فاختلفوا.
Sai sahabbai aka yi ta saɓani.
ومن قائل مات.
Ko suka ce shi kenan, ya riga ya wafati, ya wafati.
ومن قائل عرج بروحه.
Wasu wasu a ba wafati ya ba, ruhinsa Allah ya ɗauke kamar yadda yawa Annabi Isa. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu lakin shubbiha bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Daga shi aka yi zuwa sama, ba mutuwa yayi ba.
نعم. ومنهم عمر بن
Daga masu wannan zaton cewa annabi ruhinsa aka ɗauka ba wafati ba, sai na Umar ɗan Khattabi.
فجاء أبو بكر من مسكنه.
Sai na bin Sanhi, sai na Bakar yana can a walin Madina, gefen Madina can, yana da wani gida a can da mata su da sai ya taho, ya ji labari, sai ya taho ya shigo cikin Madina.
فدخل المسجد.
Yana zuwa sai ya shiga cikin masallacin Annabi.
فلم يكلم
Daga mutane kowa, wannan na kuka, wannan ya haɗa kai, wannan ya suma, ba wanda yawa magana.
حتى دخل على عائشة.
Har sai da ya je wajen yarsa Aisha.
فتيمم رسول الله صلى
Sai ya nufaci inda manzo Allah sallama yake.
مغشي
Ali a lokacin an tafiyar da wato ainihin ran manzon Allah. Bisaube an lulluɓe manzon Allah sallama da ainihin mayafi, an lulluɓe masa fuska da mayafi.
فكشف
Faka shafa an wajen yi, sai na baka sai ya buɗe fuskan manzon Allah.
وقبله.
Sai ya sumbace shi.
وبكى.
Ya fashe da kuka, masoyi ya tafi.
وقال: بأبي أنت وأمي.
Sai na bakar ya ce: Fansar uwata da ubana gare ka.
والله لا يجمع الله عليك موتتين.
Allah ba zai taɓa haɗa maka mutuwa biyu ba, tun da dai ka tabbata ka yi wa fati, to.
Kai wafati ya Rasulullah, tun da kai wafati, kai wafati kawai.
أما الموتة الأولى.
Amma wafatinka na farko ɗin nan da kai, Haka aka rubuta maka ita za ka yi, kuma gashi ta tabbata ka yi.
كتبت عليك.
Kadimita ha, gashi ka mutu ya Rasulullah, gashi kai wafati.
فخرج المسجد.
Sai na baka yana ganin haka kawai sai ya fito masallaci, sai ya danno masallacin Annabi.
وعمر يتكلم.
A lokacin sai na Umar yana magana, ya ce kai wanda tun da jiya ƙara cewa Annabi wafati sai na datsa kansa. Ai mana shiru. Tafiya yayi munajati da Allah ya dawo.
فجلس.
Sai na baka yana zuwa sai ya zauna a gefen mumbarin Annabi.
فأقبل
Allah ne yake hukuncin sa kawai.
فأقبل إليه الناس.
Ana ganin Abubakar ya fito, hawaye na zuba a fuskarsa, ya zauna akan mimbari, sai kowa kuma hankalinsa ya dawo wajen sai na Abubakar.
فقال.
Sai ya ce, Bayan haka, Jama'a,
أما بعد. أيها الناس. من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا
wanda ya san Muhammad yake bauta wato ya shaida Muhammad ya wafati.
ومن كان منكم يعبد الله.
Amma in mutum Allah yake bauta ma,
فإن الله حي لا يموت.
To Allah tabaraka ta'ala yayayyen sarki ne da ba zai taɓa mutuwa ba.
قال تعالى.
Dan Allah fa ya faɗa cikin Alƙur'ani,
وما محمد إلا رسول.
Shi manzo Allah sallama manzo ne na Allah,
قد خلت من قبله الرسل.
Wanda kafin shi an yi manzanni da suka wuce.
أفإن مات أو قتل انقلبتم.
Yanzu dan Annabi yayi wafati sai ku juya ku daina yin addini? Dama dan shi kuke yi.
ومن ينقلب على عقبيه.
Wanda duk ya juya saboda ya ga Annabi baya nan, to wallahi ya tabbata ba zai cutar da Allah komai ba, kuma kansa ya cuta.
وسيجزي الله الشاكرين.
Allah zai yi wa waɗanda suke masu gode masa sakayya. Da haka dan manzala kake yin addinin ka, dama ganin ido ne yasa kake, to kanka ka cuta. In ko ba ganin ido ne yasa kake ba, dan Allah kake yi, to Allah yana nan ba zai mutu ba. Kasa akwai a cikin mutane da an ga abu kaza mai shi baya nan, ko wanda yake tsigi a kai baya nan, to magana ta kare, shikenan kowa zai kama hanyarsa kuma sai kowa ya tarwatsa. Dama ba dan Allah ake ba.
فتلقاها الناس منه.
A ba sai kuma mutane hankalin sai dawo jikinsu ba.
وانتبهوا.
Sai suka faɗaka.
ثم دخل لغسله.
Sai aka ce to ai yanzu tun da an dawo hankali an nutsu, to sai a yi manzo Allah abin da ake wa kowa, a wanke manzo Allah, a wanke manzo Allah.
علي بن أبي طالب وأبوه العباس.
Wanda suka shiga wajen Annabi yan gida ne, yan gida ne suka shiga wajen manzo Allah, shine kaninsa, ɗan uwansa kuma surukinsa, shine sai na Ali dan Abi Ɗalibin, da amminsa shine Abbasu wan mahaifin nasa,
وابناه الفضل.
Da ƴaƴansa Fadl da Usam, kannan Annabi, kannansu guda uku da kuma Abbasu ammin manzo Allah, su kaɗai suka rage, su ne nan.
وأسامة بن
Sai kuma ba wannan bararren nan na manzan Allah Usama bin Zaidin na biyar ke.
وصالح.
Sai kuma Salihu bararren Usama.
نعم. فنادى من وراء الباب.
Sai sun shiga, an kulle ɗaki, za a yi manzala sallama wanka irin yadda ake musulmi. Kawai sai suka ji ana kira ta baya, Ausu, Ausu, Ausu bin Khawliyin Al'ansari, ya Aliyu hazzana. Ya ce yanzu Ali shine Ausu, Ausu ne ya zo, ya sai na Ali, yanzu aya haka babu mu, muna fi da haƙƙi a cikin manzan Allah, muna fi da haƙƙi a wannan haƙƙin na manzan Allah, ku ba mu haƙƙin mu mana.
فأذن له فدخل.
Ya ce a to a ƙyale shi shigo, mutumin Madina ne kuma sun yi iya halacci ga manzan Allah, to a ba shi dama ya shigo a maimakon mutan Madina.
فتولى غسله.
To Ali ibn Abi Talib, sai da Ali shine ya wanke jikin manzan Allah.
والعباس.
Wal Abbasu, Abbasu da Fadl da Kusamu yuqallibuna, su suke juya masa manzan Allah.
وأسامة وصالح.
Shi kuma Usama da Salihu Ba su taba jikin Annabi ba, amma dai su suke zuba ruwan da ake wanke Annabi da shi.
يصبان الماء. ولم يفعل أوس شيئا.
Shi ku Ausu ba shi da komai, ya dai tsaya ne amma bai komai ba, saboda ba shi da hurumin da zai taba Annabi. Alfarmarsu ce, garinsu ne, kuma sun yi, Ya zo a yi tare da shi.
حتى غسلوه.
Har sai da suka wanke manzan Allah.
وهو في قميصه.
Allah, annabi yana cikin suturarsa, ba a cire manzan Allah sutura ba sanda za a wanke manzan Allah. Domin da aka za a wanke, sai ga wata murya tana cewa jarridu fi siyabihi, ku cire shi daga jikin tufafinsa. Sai kuma wata murya take cewa la tadriju, kar ku sake ku tuɓe masa kaya, fa innahu nabiyullahi, annabin Allah ne, zaka shaidan wancan ku shaidan ne yake magana. Sai aka yi manzo Allah wanka da suturarsa a jikinsa.
يفاض عليه الماء من بير.
Ana an wa manzo Allah sallama wanka daga ruwan rijiyan nan Da Sa'ad dan Haisama.
سعد بن حيثمة. كان يشرب منها.
Wanda manzo sallama rijiyar wannan ruwan yake sha, wannan ruwan yake sha na wannan rijiya, da shi ake wa manzo Allah wanka, wanda ko a bana da muka je ziyara annabi, Allah ya azurta mu da zuwa wajen wannan rijiya, kuma har yanzu da ruwan, kuma har yanzu tana nan. Da shekarun baya mun je da Alaji, muka tarar gurin a kulle, aka kulle lokacin aikin hajjin, aka hana shiga. To daga baya zuwan wannan sarkin ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a samu hanyoyin buɗe ido na su Saudiya, sai suka buɗe wajen. So da aka bana Allah subhanahu wata'ala ya mana arziki mun je gurin. Bayan mun je mun sha ruwa, bayan mun sha ruwan mun yo guzarinsa, yana nan, in mun mutu ma da shi za a yi mana wanka. Dan a lokacin ba ɗaya ba ma, har kusan sono ma muka je da Alaji. Da Alaji mun je gurin a rufe, mun je a kulle, an hana shiga kwata-kwata, an kulle gurin ba a shiga. Wannan shine ruwan rijiyar da manzo Allah yake sha kuma yake wanka da shi, kuma yayi wasiya ya ce in yi wafati a wanke shi da shi. To ita ce aka yi wa manzo Allah wanka da ita. To kuma rijiyar tana nan, Allah ya kai ka kai ma ka ɗaya. Allah ya mai da mu je mu ta ɗebowa muna sha, yana nan a ajiye da gafarta ma. Eh, an yi mutuwa ko yayyafa wa mamaci sai a yi a jikinsa. Eh, wannan ruwan rijiyar annabi ne da ya kurmashi, ma'ana ya kurkura baki, ya kurkura ya zuba a cikinta. Shikenan kuma har yau bata kafe ba, shekara 1000 tana da inji aka samu ake zuƙawa aka yi mata kan famfuna yanzu. Da Allah ya kan sa kafarsa, bakin kafarsa a cikin rijiya. Abin kallo yana Madina, annabi gurin kallo yana wajen, yana Madina, gurin kallo yana Madina. To wannan ruwan rijiya da shi aka wanke manzon Allah sallallahu, Allah ya sa a wanke shi.
آمين.
Allah ya sa a wanke mu da wannan ruwa, sa a wanke mu da wannan ruwa. Ɗebo a yi guzurinsa, a yi guzurinsa, kuma yana nan kalkal. Malam, abin zai baka mamaki. To ban sani kuma ka gira to shi ko yana nan ko ya kare. To kaga gobe sai a fito da mutane shi ko kai ma ka ba wasiya cewa da shi za a ba wanka. Yana nan mala Awal ba yana nan. To Allah ya kai mu lafiya, Allah ya mai da mu. Sai a fito da bayan Allah su gan shi. In ka gan shi kalkal, babu wani ruwa mai hasken wannan ruwa a yadda yake kal ga daɗi. Allah mun gode.
Malam, nisan mun za a yi.
Ga makocin gama gari da ai ya ɗebo shi ke da.
Saboda duk abin da yake damu mu yi.
Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
ثلاث غسلات.
Wannan wanki uku aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ruwa.
الأولى بالماء.
Na farko aka wanke manzo Allah da wannan ruwan, da ruwa wanda yake kyakkyawa ƙurahi, wanda ba wani tsofa ne a cikin ruwa.
والثانية
Bilma'i. Na biyu aka wanke manzo Allah sallama da ruwa da ganyen magarya.
والثالثة
Na uku aka wanke manzo Allah da ruwa da kafur.
نعم. ثم صنعوا له كل ما يصنع بالميت.
Aka yi wa manzo sallama irin yadda ake wa mamaci, aka yi masa yadda ake wa mamaci.
ثم أدرجوه في ثلاثة أثواب بيض.
Wanda aka sa manzo sallama a cikin tufafi guda uku farare, iya saƙar wato ainihin suhuliya.
من القطن.
Wanda ake musu na auduga. Saboda manzo Allah yana cewa ku binne mamatan ku da kwaffinu mautakum bil baiti, ku binne mamatan ku da fararen tufafi.
ثم احتملوه.
Shikenan sai suka ɗauko manzo Allah sallama ko bayan an masa wanka.
حتى وضعوه على سريره.
Aka ɗora shi akan shimfiɗarsa.
ثم دعا العباس رجلين.
Sai Sayyidina Abbas ya fara kiran mutum biyu daga iyalin gidan manzon Allah.
فقال: ليذهب أحدكما إلى أبي عبيدة بن جراح.
Sai ya ce da su: A wani, je ka gurin Abi Ubaida bin Jarrahi mai haƙa kabari. Wa kana yasrahu li ahli Makkata, shi yake haƙa wa mutanen Makka kabari, je ka nemo mana shi.
نعم.
Wal yazhab al-akhar ila Abi Talhata.
إلى أبي طلحة.
Abu Talhata, kai kuma kai wane, je ka gun Abu Talhata, shi kuma shi yake wa mutanen Madina lahadu.
وكان يلحد لأهل المدينة. نعم.
Me lahadu? Irin kabarinsu da suke yi in aka haƙa a Makka, yadda ake haƙa kabari ya saba da yadda ake haƙa a Madina. A Makka za ga kabarinsu wato shakku ne, ya da uwa ake, kamar yadda mu muke yi. Idan aka yi ya da uwa, amma fa da tsami ake sa mutum. Rami ne za a wawake. Ina ga ai mun je bako a lokacin mun je makabartar, muka ce kuma mu tsaya a gani dan yan uwa su gani. Muka tsaya, aka kawo mutum a makara sai a ajiye. To yan uwansa su za su shiga da tsani cikin kabarin guda ɗaya ko biyu. In suka shiga da tsanin, to ragowa ko sai su miƙo masa su. To yan uwansa na jiki suna cikin kabarin, su ne za su sa shi daga ciki, kuma sai a mayar a nufi. To sai a kawo sulab, in suka fito aka cire tsanin, sai a kawo sulab, sai a ɗora a gurin, sai a kawo ƙasa da ciyawa a yimɓe a rufe gurin, shikenan. In aka shekaru da yawa sai su zo su buɗa, in ya lalace shikenan, a tarkata ƙasusuwan da waye kuma ya wata haka sai abin ne. Wannan dai kabarin yana nan, to daga sai a sa mutum 100 a kabarin. Su haka suke, su haka suke. Amma su kuma mutanen Madina ba haka ake ba. In an haƙa kabarin, to kuma daga gefe aka yi shakku ɗin, sai kuma daga gefe bangon gabas sai a rarake bangon gabas, to shine sai a sa mutum a ciki. In aka sa mutum daga ciki kuma sai a liƙe da duwatsu ko bangori ko tubala inda aka sa shi din, sai a tattoshe a toshe, sai a kawo ƙasa a toshe. Saboda ko da an buɗe kabarin ba za a gan shi ba, sai an duba bangon gabas. To a nan aka sa mutum, goshinsa da jikinsa ya kalli gabas, haka suke sa mutum. Sai aka ce to a je a dubo wanne za a yi wa ma'aikin Allah.
ثم قال العباس:
Sai bayan sun fita, sai Abbasu yake cewa:
اللهم خر لرسولك.
Allah ka zaɓa wa annabinka kabarin da ka fi so, wanda duk ka fi so Allah ka zaɓa masa. Mu dai mun aika, ko a yi masa shakku ko a yi masa lahadu, to Allah ka zaɓa masa.
فلم يجد صاحب أبي عبيدة أبا عبيدة،
Wanda ya tafi neman Abu Ubaida, da ya je bai samu Abu Ubaida can ba.
ووجد أبو طلحة صاحبه.
Aba Dalhata sahibu, wanda ku ya je neman Abu Talhata wanda yake mutanen Madina haka kabari, sai aka gan shi, shikenan.
فجاء.
Sai ya zo.
فقالوا:
Sai ya zo ya haƙa manzo Allah sallama wannan kabari.
أين
Faqalu, da Abu Talhata ya zo sai suka ce da shi, ko sai ya ce a ina za mu binne manzo Allah?
أين نقبره؟
Ko ta zame da shi daga cikin gida, ko shi ma makabartar Baki a za a kai shi? Ina za mu binne annabi?
فقال لهم أبو بكر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لم يقبر نبي إلا حيث يموت.
Sai Abubakar yake cewa: Na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ba a binne annabi sai a inda ya mutu. Inda ya wafati to nan ne kabarinsa.
فأخروا فراشه.
Shine sai aka ɗage shimfiɗan manzo Allah daga inda yake, inda ya wafatin, sai aka yi masa wannan kabarin.
نعم. ولحد له.
Abu Dalhata ya masa maudi a firashi, gurin da manzo Allah sallama yake kwanci ya wafati, to a nan aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kabarinsa. Aka ɗauke daga wannan gurin, aka haƙa kabarin a gurin, aka dawo da shi wannan gurin. Nan inda ya wafati nan ne kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
ثم صلى عليه علي والعباس.
To a nan sai Sayyidina Ali ya fare masa sallah. Bayan ya gama, Sayyidina Abbas ya masa sallah.
وبنو هاشم.
Sai Banu Hashim kuma suka shigo suka yi masa sallah.
وخرجوا.
Sai suka fita.
ثم دخل المهاجرون.
Sai mutanen Makka sahabbai suka shigo suka yi manzo Allah sallah.
ثم الأنصار.
Sai kuma mutanen Madina suka zo suka yi annabi sallah.
ثم الناس يصلون كلهم أفزازا.
Sai kuma kowa ya shigo ɗai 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 ɗai, kowa ya zo ya yi sallah, ba a taru ba.
لا يؤمهم أحد.
Ba wani wanda ya limanci a sallar manzo Allah, kowa sallar sai yake ya fita.
ثم النساء.
Sai kuma mata su ma suka zo suka yi masa sallah.
ثم الغلمان.
Sannan yara ƙanana su ma suka zo suka yi manzo Allah sallah.
ثم نزل في قبره.
Sallallahu alaihi wasallama. To a nan ne kuma sai aka sa manzo Allah sallama a cikin kabarinsa.
نعم.
Su waye suka sa shi a ciki? Ba ruwanka da gawan mutane. Sai a je kabari ka ga mutum ya shige, wai sai an sa kabari. Ina ruwanka? Babanka ne ko babanka ce ko dan uwanka ne? Sai ga a zo a yi ta hayaniya, a yi ta nuna bakin jahilci. Ba inda mutane su sa suna jahilcin su sai an zo makabarta. Ba ka da alaka da kabarin nan, ba ka da alaka da mamacin nan. Mutum ya shishige ana miƙo masa gawa yana taɓawa, ina ruwanka? ‘Yan uwan mutum su suke taɓa shi. Shi kenan sai a kawo manzo sallama, waɗanda suka yi masa wankan nan ‘yan uwansa su suka sa manzo Allah cikin kabarinsa.
ووضعوه في وسدوه بتسع لبنات.
Aka kawo duwatsu ko tubali guda tara aka toshe wannan ƙofofin.
ثم خرجوا.
Sai suka fito daga cikin kabarin.
وحال التراب.
La hawla wala quwwata illa billah. Sai kuma aka zuba ƙasa, aka zuba ƙasa akan wannan kabari da manzo Allah.
وكان آخر من صعد من قبره قثم بن العباس.
Farko ƙarshen mutumin da ya taɓa annabi a duniya shine Kusan dan Abbas. Shine ƙarshen kowa tsakaninsa da annabi, shine ƙarshe a duniya.
فكان آخر الناس عهدا برسول
Shine ƙarshen mutane taɓa annabi, to Kusam ne, Kusam bin Abbas.
وكان
Allah ba mu albarkarsa. Wannan fa binne wanda aka yi manzo Allah, sai ran Talata da daddare aka binne annabi.
في السحر.
Kaji ba, daidai lokacin sahur, saboda kwana aka yi ba a yi wani abu a Madina tun a zahar, tun a tsakar ranar nan da manzo Allah ya faci, sai da ya ƙara kaiwa awa 24 wannan tsakar rana ana nan ana ta ya za a yi, ya za a yi, har dare na asar. Sai da asuba ta danno aka ce kai ai sallah, aje abu ne manzo Allah dab da asuba.
ورجعوا إلى منازلهم.
Sai suka dawo gidajen su kuma ana binne manzo Allah, an kakkaɓe hannu, sai kuma suka fito, kowa ya fito kuma.
فقالت فاطمة.
To a nan ne fa, a nan ne fa sai na Fatima kuma ta fito. Sai na Fatima ta fito.
يا أبا الحسن.
To sai mu tashi nan, sai kuma aka ji kowanne da Fatima to sai aka ji kowarta. In Allah ya gobe Alhamis sai mu ƙoƙari mu zama mun karasa ko khatama.